Da kuma raddi kan murji'a. Waɗannan aƙidu ne da ake bayanin su, wasu sukan ce da ɗaɗɗu ne sun wuce. Mu ko ba ma faɗin haka, saboda usulai ne har yau da su, bal suna daga cikin usulan biɗa ma guda hudun nan har yau da su. Bal murji'awa ma sun fi yawa ni a nawan lissafin. Ba zan ce 'yan boko ba, amma agalabin masu tunanin boko da suke shiga cikin addini su yi magana duk akan irin wannan aƙida suke na murji'a. Saboda wasa suke da addini, su suna gani kawai rayuwarsu da sheƙe ayansu da wayewansu da sauransu na nan a cikin imaninsu. Sha'anin imani kuma na nan daban a ayyukan da za su je su yi in sun so a masallaci ko kaza, da kuma cewa ai su musulmi ne ya wadatar. To wannan kuskure ne. Ala ayyi halin, su waɗannan murji'awa sun kasu kashi-kashi. Sha'anin imani me suke gani ko ya ake suke ganin imani gaba ɗaya? Wasu mujarradu tasdiq kawai bil qalbi, zuciya kawai ta yadda akwai imani da Allah shikenan, wai an cika imani. Jahamawa suka fi tafiya kan wannan, jahamawa kuma maganar su a bayyane ne. Wasu kuma kawai mujarradin alƙawlu bil lisan ne kawai, magana da baki, ai mu mun ce la ilaha illallah, ai mu musulmi ne. Yan karamiya su suke irin wannan tafiyan su kuma. To akwai kuma murji'atul fuqaha. Murji'atul fuqaha su kuma suna cewa qawlu bil lisan da kuma tasdiq bil janan, baki da zuci, waɗannan biyun shi kenan. Ina aiki? Ba kawo aiki ba. To wannan magana kuma sukan ce la yazidu wa la yanqus. Shi yasa yake mai Tahawiya yake cewa dan gaskiyar magana da yawan masu masabar Abu Hanifa murji'atul fuqaha. Ko littafin nan na alƙidar Tahawiyya da ya bar Shafi'iyya ya koma Hanabila, ya koma masabar ta Ahnaf, ya rubuta littafin kan wannan ne. Dan tun a farkon littafin ya gaya mana ka'idar shi aiko هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة. سوى يسو أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي وأبي يوسف يعقوب بن الشيباني دكما أبنا محمد بن حسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون في أصول الدين ويدونون به رب العالمين. Wannan ya gama gabatarwa akan manyan ɗaliban Abu Hanifa da Abu Hanifa su uku ya ambata, shine zai bayyana aƙida su. To littafin karɓaɓɓe ne, amma banda waɗannan wuraren. Al-iman wahid wa ahluhu fi aslihi sawa wa tafadulu bainahum bil khashyati wat tuqa wa mukhalafatu al hawa wal mulazamatu al aula. Wannan kuskure ne. Al-iman wahid ba zai yi ba, la yazidu wa la yanqus, da kuma yadda yake bayanin akan shi imanin akan kanshi ya cire aiki. Muna tafiya a gurguje saboda yanzu za mu abin nan, ba mu son saba mai lokaci. Ya ce bari mu ji maganan Bin Baz. Ya ce kama zakara Tahawi fil aqida wa kulluha khata wa kulluha ghalat. A wannan babin na imani sai ya tafi akan murji'atul fuqaha, ya ce wannan khata wa ghalat. Littafi ne sananne, bi ma'ana littafi ne ba a ce biɗa ba, a littafi ne da muke karatun shi, muke karantar da shi, yara ma a makaranta a assembly aka haddatar da su shi saboda fa'idan shi. Amma wannan gabar shi ne yake magana, ina jin gabbai shida ne ya tambihi a kai, waɗannan kurakurai ne. To dama wannan littafi da shi ai, don haka ba aibi ba ne, don kada a tafi akan cewa gidan tahawiya ko mai tahawiya ɗin biɗa ko wani, mu ba irin wannan tafiya na haddadiya muke yi ba. Kuma sunan mai littafi nan da muke karatun shi Ali bin Yahya al-Haddadi, ba ana nufin wancan da ake cewa yan haddadiya ba ne fa, ba shi ake nufi ba. Suna in yi ɗaya ba yana nufin abin nan ba. Nan ce ga Hassan al-Banna a Salafi a Misra, ba ana nufin wancan ma na Misran nan na Ikwan ba. Suna yana iya yin ɗaya, shi yasa masu mayyazewa za su gaya maka wannan ga suna nan sun yi kama amma mutum daban-daban. Don haka a kula da wannan, ba abu ɗaya ke magana kai ba. Wannan matsalar kenan game da sha'anin su 'yan murji'a, sha'aninsu a bayyane yake. Hadisin nan na Abi Huraira, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa la yazni azzani hina yazni wa huwa mu'min.
Ai mai zina baya zina a san da yake zinan yana mumini. Wala yasrib wala yashrabu al-khamr hina yashrabu huwa mu'min. Haka nan mai shan giya lokacin da yake sha bai sha yana mumini. Wala yasriq hina yasriq wa huwa mu'min. Wannan yana nuna imani da aqida su tafi tare kenan. Haka mai sata san da yake sata. Wala yantahimu nahaba, ba zai fisgi wani abu ko ya sace ba a gan shi ba. Yarfa'u nasu ilaihi fiha absaruhum, wato fiha absaruhum, mutane su ɗauke ganin su daga wannan abu shi ya sace ya ɓoye. Hina yantahibuha wa huwa mu'min, a san da yake ɗaukewa yayi sane sa a jihun nan yana yi alhalin yana mumini. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Shi yasa ma wannan hadisin, kamar yadda yake cikin sharhin Imam Muslim ko sharhin Nawawi, yake cewa wa hadha hadis mimma ikhtalafa ulama fi ma'anahu, mujalladin farko shafi na 148. Wannan hadisin ne cikin abin da malamai suka yi saɓani kenan. Fal qawlu sahih, Imam an-Nawawi ya ce zance mafi inganci a wannan hadisin da sabanin da aka yi, allazi qalahu al-muhaqqiquna anna ma'anahu, muhaqqiquna sun yi bayani ma'anan wannan hadisi, la yaf'alu hadhihi al-ma'asi wa huwa kamilul imani. Ma'anan shi kenan, ba zai aikata waɗannan sabo ba a lokacin yana da cikan imanin shi. Ba kafiri ake nufi ba a dace da kawarijawa, ba kuma ana nufin a'a yana da imanin shi cikakke ba a dace da murji'awa. A'a, ana nufin bai da cikakken imani a san da yake yi. Har inda yake cewa maganan kuma da zai ƙarfafa wannan, ai an gaya mana man qala la ilaha illallah da kalal janna wa in zana wa in saraka, hadisin nan na Abu Zar shi yake ƙarfafa haka. To wannan shine matafiya na Ahlus sunna akan cewa wannan matafiya na murji'awa ba daidai ba ne. Duba sai mu
Lokaci ya yi.
Okay, bari mu kira shi. To insha Allah sai mu tashi mas'ala ta 37 bayan mun ji bayanin malam mawallafi da mun sa shi a ƙarshen zamanmu. To amma yanzu insha Allah muna iya kiran shi ya ɗan gaya mana kalma ko da ɗaya biyu haka insha Allah. Kalma ɗaya biyu wanda zai ƙarfafe mu akan da'awa insha Allah. Sai mu sa wannan.
Ta ina zai?
Speaker yana nan suke.
Ok, ana.
Eh. Sannan ɗan yafi. Ina jin mu ɗan ƙara ɗaya, ƙila wani ɗan uzuri ya riƙe shi kaɗan. Eh, bari mu ƙara kira, in bai ɗauka ba yau sai mu ci gaba. Insha Allah in ya zo zai kira mu in Allah so. Bari mu duba ta WhatsApp ko ya. Tayi. Muna iya cewa mun kira shi bai abin nan ba, in ya ba da amsa sai mu abin nan. Kafin ya kintsa bari mu yi na 37 insha Allah. Mas'ala ta 37, malam ya ce ithbatul qadr war raddu ala man ankarahu. Tabbatar da kaddara a tafiya na Ahlus sunna, dan aqida da manhaji suna tafiya a gwame ne. In ka cire wannan daga wannan, wannan zai samu matsala. In ka cire wancan daga wancan, wancan zai samu matsala. Don haka maganan tabbatar sai yasa wasu malamai suka ce ai duk littafin manhaji sune littafin aqida, ba mu da wasu daga salaf dai littafi ɗaya muke ganin duka waɗannan.
Tabbatar da kaddara wa raddu ala man ankarahu, da raddi akan wanda ya yi musun kaddara. Akwai wanda suke musun kaddara mana, ai abu ne a bayyane. Kun ga wannan hadisin ma da ya kawo, na tuna wani dan Shi'a ya ce, kun ga wannan hadisin. Wannan hadisin ya ce in yi imani da Arba'unan Nawawi wai ya kafirta. Haka dan Shi'an ya faɗi da bakin shi. To malam ya ce a kira shi yanzu ɗin. Insha Allah bari mu kira.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanallahu ilaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah Sheikh, nahnu ma'ak, alhamdulillah, kulluna nastami'un ilayka insha Allah.
الله يحفظكم ويبارك فيكم.
Ahsanallahu ilaikum. Tayyib, alhamdulillah.
أبدأ الكلمة الآن؟
طيب إن شاء الله، تفضل يا شيخ.
بترجمة ولا بدون ترجمة أتكلم؟
طيب نسجل.
يعني أنا أقول الكلمة بعدين أنتم ترجمونها؟
باللغة العربية إن شاء الله يفهمون بإذن الله مباشرة.
أي ما شاء الله،
إن شاء الله.
ما شاء الله. طيب خير إن شاء الله.
آمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأحمد الله سبحانه وتعالى أن شرفني بأن من علي بإلقاء هذه الكلمة بين يدي أبنائي وإخوتي من طلبة العلم في نيجيريا في هذه الدورة المباركة. وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم جميعا من المتعاونين على البر والتقوى، وأن يمن علينا وعليكم من نافع العمل الصالح.
آمين.
أيها الأبناء الكرام، سرني جدا أنكم تجتمعون في العلوم الشرعية، ولا شك أن هذه نعمة عظيمة.
نعم.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما ثبت في الصحيحين من حديث معاوية بن أبي سفيان عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فإن أراد الله بعبد خير في هذه الدنيا وفي الدار الآخرة فإن الله يشرح صدره لطلب العلم ويهيئ له الأسباب ويجعل في قلبه العزيمة والرغبة الصادقة في تحصيل العلم. فحينما تسلك هذا المسلك وهو طلب العلم، فاعلم إن شاء الله أنك ممن أراد الله به خيرا، ولكن ليس الأمر متوقفا على مجرد التعلم فقط، بل لابد أن تجاهد نفسك على إخلاص النية لله سبحانه وتعالى في طلبك للعلم، أن تجاهد نفسك وأن تستعين بالله على أن تعمل بهذا العلم قدر الإمكان، وأن تستعين بالله سبحانه وتعالى على نشره ودعوة الناس إليه وتعليمهم بقدر الطاقة وبقدر الاستطاعة. بهذا يكون هذا العلم نافعا، وبهذا يكون طالب العلم طالبا مباركا حينما يعمل بعلمه ويدعو إليه على بصيرة وعلى بينة. وأفضل العلوم وأشرف العلوم التي ينبغي أن يجتهد فيها طالب العلم وأن يعتني بها العناية الفائقة ما يتعلق بعلم العقيدة، علم التوحيد، الذي هو الحكمة من خلقنا وإيجادنا. فإن الله سبحانه وتعالى يقول: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أرسل الله الرسل، ما أنزل الله الكتب إلا من